بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. معشر الأحبة، أسلم عليكم سلام أهل الجنة في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأحييكم تحية ملء تجلتها الاحترام والتوقير. Jama'a masu kallon wannan tasha ta Gaskiya da kuma tasha ta Plus, ina jaddada yi mana sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ana biye da wannan shiri, makon da ya gabata na kawo mana ayoyi ne daga cikin Alkur'ani mai girma waɗanda suke nuna irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake training ɗin al'umma, yake tarbiyyantar da al'umma yadda za su kula da mutuncin manzon Allah da darata shi, saboda kada su haɗu da fushin Ubangiji ko kuma Allah ya kifar da aikinsu ba tare da ya ma gaya musu ba, sai dai su wayi gari lahira kawai su ga ba su da komai. Idan ba a manta ba, ko kuma idan za mu tuna a tsari na rayuwa, idan bature ya yi mota zai ba da manual na cewa ga yadda ake amfani da motar nan, ba don komai ba sai don gudun kada wanda ya sayi motar ya yi cin karo da asara. Ko kuma idan rediyo ce, kai duk na'urar da aka yi, in dai tana da tsada tana da mutunci, to za a yi mata manual a ce ga yadda ake amfani da ita, yin kaza zai jawo a lalacewarta, wanda wannan asara ce ga wanda ya saye ta. To tamfar haka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yayi wa wannan al'umma baiwa da turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa innama ana rahmatun muhda, ni rahama ce ta Allah wacce ya baiwa bayinsa ita, wacce ya baiwa bayinsa ita. To kaga tunda rahama ce ta Allah, ashe ya kamata mu san yadda za mu zauna da wannan rahama. Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da yake cewa, kamar yadda na tunatar da mu makon da ya gabata a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, wanda aka samo shi hadisi ne na Abi Mulaika, wanda ya samo shi daga Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a cikin sahabbansa, sai wata jama'a ta zo daga Banu Tamim. Wannan jama'a da ta zo daga Banu Tamim sai ta karɓi musulunci. To da yake kabila ce sananna, sai da Abubakar ya ce Tamimu ɗan Ƙa'ƙa'u shi za a shugabantar akan wannan al'umma, saboda tsari ne na musulunci baya son musulmai su zauna ba tare da samun shugabanci ba. Manzo Allah ya ce ko da tafiya ce za a yi ta kai ga mutum uku, to a naɗa ɗaya ya zama shugaban tafiya. Wannan shine tsari mai kyau. Wannan kuma yana nuna wa duniya irin yadda musulunci ya yadda da jagoranci, ya kuma yadda da ainihin wato shugabanci. Saboda haka da kyakkyawan niyya Sai dai Abubakar ya faɗi wannan cewa a baiwa Tamimu ɗan Ƙa'ƙa'u. Amma saboda kyakkyawar wannan niyya sai dai Abubakar, sai dai Umar ya ga a'a, in aka yi haka ba shine ya fi ba, abinda zai fi kyau tun da nasara ake so a samu, sai ce a baiwa Aqra'u ɗan Habisu. Kowanensu yana da kyakkyawan niyya, to amma sai aka mamaye su a nan lokacin, sai Allah ya aiko da ayoyi. Saboda haka wannan ayoyi, Imamul Bukhari da ya tashi ibara a kansu sai ya ce kadal khayrani an ya halika Abubakarin wa Umar. Wasu ginshiƙai, wasu jigajigai na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kingin kaɗan, kingin tsirit su halaka. Ya ce sai dai Abubakar da sai dai Umaru. Menene ya faru? Abinda na faɗa ɗazun shine ya faru. Sai dai Abubakar ya faɗi ra'ayinsa, sai dai Umar ya faɗi ra'ayinsa, amma fa ga a gaban annabi ake. Sai Allah ya ce to haka za a yi wa annabin namu? Wa'annan ya kamata mu nuna musu abin da muka aiko musu ba tsaransu ba ne. Waye a cikinsu muka sani da har zai shiga gaba ya yi magana ga annabi? Ai mu annabi muka sani. Saboda haka ba wani abin da wani mutum zai yi sai biyayya, kowaye ya bi annabi. Saboda haka sai Allah ya aiko da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya. Wannan maganar magana ce mai kyau, magana ce mai kima, magana ce wacce ta nuna darajar sahabban annabi. Wannan abu abin da ke matsayinsa yana matsayin abin da Bahaushe yake cewa a tauna tsakkuwa dan aya ta ji tsoro. Wannan magana an yi ta ne ba dan sahabban annabi ba, don mu masu zowa baya, domin dukkanmu wanda duk ba sahabin annabi ba bai kai sahabin annabi daraja ba. Kuma sahabin annabi duk abin da zai yi wa iyaka ya da kanka, kakkace za ka taɓa mutuncin sahabin annabi. Kai waye za ka ce ka shiga tsakanin sahabin annabi wane da sahabin annabi waye? Waye kanan babanka ko kanan babanka da za ka ce wane bai daidai ba, wane yayi daidai? Wannan ba daidai ba ne. Na ba da misali kwanaki, nake cewa misalin su kawo misalin ka samu babanka da babanka suna faɗa. Babanka ta ci kuma babanka, ko babanka ya shaƙi wuyan babanka, za ka kai wa babanka duka ne ko za ka kai wa babanka duka ne? Duk abin da kai cikin wannan kayi hauka kuma ka ɗauki maracin. Menene naka? Ban haƙuri ko ka kama gabanka. To wannan shine abin da Abu Muhammad yake faɗa mai risala, yake cewa wal imsaku amma shajara bainahum, da kame baki akan abin da ya gudana tsakanin sahabbai. Wannan ita ce magana ta sosai, saboda me? Gashi abin da suke, amma Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ko inda ku ba da gaskiya, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku rinka shiga gaban Allah da annabi. Ma'ana ga annabi yana nan, kada wanda ya ce, kada wanda ya sake cewa ga yadda za a yi. A irin wannan ne wata rana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya je gonar wani, sai ya ga ana kilili. Sai manzo Allah ya ce menene ake wannan? Aka ce ai annabi kilili ne muke. Sai ce ai ba sai an yi ba, ai duk bishiya Allah ke fito da ƴaƴanta. Suka ce a to shikenan manzo Allah, tunda ka ce ba sai mun kilili ba, shikenan ba za a yi ba. Ana nan aka yi ta ba dabino ruwa, aka yi ta wahala, aka yi ta wahala da shi, sai da aka daɗe ya kamata a ce dabinon nan ya yi ‘ya'ya. Sai manzon Allah ya zagayo. Da ya zagayo sai ya ga nan sun yi ‘ya'ya, nan kuma ba ‘ya'ya. Ce me ya samu wannan gona kawa ne? Ya ce ai annabi lokacin da kuka zo ne shine kuka ce ba sai mun yi kilili ba, to shine rashin kilili ɗin nan shine ya jawo wannan. Ya ce to daga yau sai yau, antum adara bi shu'uni dunyakum, harkar duniya in dai harkar duniya ce ba ta addini ba, to kun fi ni sani, ku yi abin da yake kun sani na harkar duniya, amma in harkar addini ce sai a saurare ni, sai abin da na faɗa. To saboda haka kaga ashe akwai bambanci tsakanin harka ta duniya da harka ta lahira. To Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ce kar ku shiga gaban Allah da annabinsa akan abin da ya shafi addinin Allah, saboda Allah bai da wani wakili amintacce a cikin halittarsa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah haqiqa Ubangiji sami'un alim, mai ji ne da abin da kuke yi, alimun masani ne da abin da kuke yi. Yana ji yana gani, yana ji yana sane.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan ya ayyuhal ladzina amanu da aka ta farko aka faɗi ta biyu, kamar yadda na faɗa ɗazun, matsayinta yana matsayin a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda za su taɓa mutuncin manzon Allah. Sahabban manzon Allah ba yadda za su rage darajar manzon Allah. Sahabban manzon Allah ba yadda za su yi wani abu wanda zai kawo cikas ga addinin Allah. To amma abin da yasa Allah yake faɗa musu wannan, saboda ya zamanto training ne ake musu, su san abin da suke da shi, su san yadda za su yi mu'amala da shi, su san yadda za su riƙe shi. Ya ce la tarfa'u aswatakum, kada ku dinga ɗaga muryarku fauka sautin nabi, akan muryar annabi. Ma'ana idan ana zaune ana hira, wajen annabi akan zauna a hira, a wannan ya gaya wannan magana, a rinka magana. To Allah yake cewa to ku yi kuskus, a dinga a hankali, kada a gaban annabi mutum ya kece da ba da labari ko ya dinga kyalkyata dariya har da buga kafa. Wannan a gaban annabi wasa ne, ba za mu karɓe shi ba. Kada a sake yi in ana yi, in ba a yi kada a ce za a yi. Wala tajharu lahu bil qawli, sannan idan kuna magana da annabi kada ku dinga yin magana da shi kamar wani tsaran ku. In za ku yi magana da shi lalle ku nuna, ku bayyana kamar, ku bayyana cewa gaban shugabanku da shugabanku kuke magana. A'a, ba wani tsaran ku ba ne. Saboda haka ba a, idan kana magana ma da babanka ai bai kamata ka dinga daga murya ba. Idan kana magana da babanka ai bai kamata ka daga murya ba. To annabi ya fi babanka, ya fi babanka, ya fi kowa a duniya. Saboda haka daraja ta ƙarshe za a bashi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku dinga daga murya a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da bisa ga muryar annabi. Ba a daga murya sama da muryar annabi. Kuma idan ana magana da annabi ba a daga masa murya. A hira ana yi a gabansa ba za a daga murya ba. In ana magana da shi ba za a daga murya ba. To me illar wannan abun? An tahbata a'malukum, Allah ya kifar da aikin ku, ya rusa aikin ku, wa antum la tash'urun, ba ku sani ba ma. Sai dai mutum ya ta hayaniyar banza sai ya mutu, sai ya mutu a ce ina ai baka da aiki, ai takaddarka zero, ba komai a ciki. Me na yi, me na yi, ya aka yi? Ce wulaƙanta manzan Allah kai, baka ganin darajar manzan Allah. Allah ya kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum, wa'anda idan za su yi magana da annabi suke rintsa, suke ƙasa ƙasa da muryarsu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, wa'annan su ne wa'anda Allah ya tayar da su, yi musu gamdakatar da jin tsoronsa da abu mai kyau. Saboda haka hali mai kyau, kamar yadda na taɓa faɗa cewa akwai wanda za ka koya ko wanda za a koya maka, amma akwai wanda Allah zai tayar da kai wato a kansa. Allah ne zai tayar da kai akan wannan kyakkyawan halin. Zan ba da misali da wata rana sahabban manzan Allah wasu sun zo gaida manzan Allah. Shikenan da suka taho daga garinsu, wasu saboda shauƙi na annabi da san su ga annabi suna aji, suna aji, suna sauka daga ƙofar annabi, kawai sai suka zo wajen annabi da ƙarin rana da waye da gumi da komai, suka zo suka gaida annabi. Wani daga cikin ayarin shi kuma sai da ya wanka, ya samu ruwa ya yi wanka, ya buɗe kayansa, ya ɗauki kaya masu kyau ya sa, ya taho a hankali ya zo ya gaida annabi. Sai manzo Allah ya ce, wane kana da halin da Allah yake so, bin abu a hankali da kuma natsuwa. Sai ce to wannan koya man shi aka yi ko kuma Allah ne ya tayar da ni akan? Sai ce Allah ne ya tayar da kai a kansa, ma'ana Allah ne ya sa kai haka kake, wato kana da natsuwa a cikin harkar ka da bi a hankali. Kaga kenan aka auna wa'ancan da shi, kowane ba laifi ba, amma shi nasa Allah yana son sa, saboda sai da ya ba a hankali aka gama rububi, ya je wanka, ya sa kaya masu kyau, kana ya je gaida annabi. To saboda haka waɗanda suke su dama in za su yi magana da annabi ba sa ɗaga masa murya, to wa'annan Allah ya sa suna cikin masu jin tsoron Allah, zuciyarsu Allah ya sa mata tsoron Allah, suna da gafara da kuma lada mai girma. To a nan kamar yadda na tunatar da mu, lokacin da aka faɗi wannan aya, sai dai Umaru sai ya zamanto idan yana magana da annabi Annabi baya jin ma maganarsa, sai ya ce Umaru ba na jin abin da kake faɗa, sai ya ɗan ɗaga muryar kaɗan yadda annabi zai ji. Saboda mi? Saboda wancan karatun ya shige shi cewa ba a ɗaga murya gaban annabi, kuma in ana gaban annabi ba za a zauna kamar mutum yana gaban wani abokinsa ba ko wani tsaransa. Wanda wannan shine yasa har ta kai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan suna zaune gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa iya cika ido da manzon Allah. Saboda me? Saboda kwarjininsa da kuma suna ganin yin hakan shine daraja a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da cewa innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke kwaɗa maka kira daga bayan gida, aksarhum mabiyansu la ya'qilun, mahaukata ne. Walau annahum sabaru, ina ma dai su sun haƙura hatta ta kharuji ɗaya ma sai ka fito wajen su. Anan idan ka zo gidan annabi baka same shi a waje ba, baka samu wato masu iso ba, to zaunawa za ka yi, babu wata sallamar da za ka yi, babu wani gyaran muryan da za ka yi. Wannan shine ladabi. Har annabi sai ya fito, to in ya fito shikenan ka gaya masa buƙatar ka ka tafi. To wannan shine daidai. To kafin a yi wannan, Larabawa haka suke kwaɗa wa annabi kira. Akwai wani hadisi da Muwaɗɗa ta ruwaito, hadisin yake cewa wani mutum ne tun daga nesa muke jin ƙarajin muryarsa, amma ba ma fahimtar abin da yake faɗa. Sai da ya zo kusa muka ji ashe cewa yake, ya Muhammadu kana ina, so nake in tambaye ka, daga facen bakin hanya. To da aka yi haka ya zo, ashe wai tambayar annabi yake yi arkanul Islam. To shine har ya ƙaraso wajen annabin, sai ce to Muhammadu tambaya nake. Ya ce to bawan Allah me kake tambaya? Wai da gaske ne Allah shi ya ce da kai mu yi sallah? Ya ce da gaske ne Allah shi ya ce mu yi sallah, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Ya ce to banda wannan akwai wata wacce ta waje ba? Sai ya ce a'a, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi tatawwu'i. To daga nan sai me ya ce? Ya ce daga nan sai azumi. Ya ce to azumin nan ya yake? Sai ya ce watan Ramadana za a azumta, banda shi akwai abin da ya waje ba? Sai annabi ya ce a'a, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi tatawwu'i. Ya ce to daga nan sai me? Ya ce sai zakka. Ya ce to banda ita akwai wani abu? Ya ce a'a, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi tatawwu'i. Ya ce daga nan sai me? Ya ce sai haji. Ya ce to ita hajin ya take? Ya ce so ɗaya za ka je, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi tatawwu'i. A nan kaga ya tambayi manzon Allah ne akan arkanul Islam, salloli, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, azumin watan Ramadana, ba da zakka idan dukiya ta shekara kuma mulkin mutum ce ba bashi a tare da shi, sannan sai aikin haji. Sai balaraban nan ya ce na yi ina tabbatar maka da cewa ba zan ƙara akan abin da ka faɗa ba, ba zan rage ba. Na yadda zan yi abin da ka ce, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Sai juya, ko wani bai sallama bai ba da annabi, kawai sai ya juya ya tafi. Da ya juya ya tafi sai annabi ya ce aflahar rajulu in sadaqa. Ya ce wannan mutumin ɗan aljanna ne inda ya tabbatar da abin da ya yi. To wannan abin da yasa na kawo wannan saboda in ba da misali na innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun, wa'inda suke kwada maka kira, wato kana cikin gida su kuma suna bayan gida su rinka kwada maka kira. An shayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka. To ɗan uwa, wannan ayoyi wato ayoyi ne da suke nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana kishin kayansa, kuma son mutane shi yasa ya ba su wannan. Wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wacce take tafi kowace al'umma. Al'ummatan da aka yi tun daga kan Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, babu wata al'umma wacce take da daraja, take da kima, take Allah yake santa, yake sauƙaƙa mata, yake mata rangwame irin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah duk abin da kuka ji ya ce ku yi, wallahi mai sauƙin aka ba ku. Sai da aka rauraye, aka rauraye, aka sauƙaƙa, aka sassauƙaƙa, aka ce ku yi. Amma waɗanda aka tsanantawa, ai su sun san tsanantawa ce. Yanzu misali, zakka, su Banu Isra'ila, Ai kaga idan za su ba da zakka, 1 bisa 10 za su bayar. To yaya in aka ce a ba da 1 bisa 10 na zakka? Ai abin yana da yawa. Wannan yanzu 1 bisa 40 za ka bayar. Kaga wannan kankan in ka danganta shi da wancan, ka danganta wancan da wannan, sai ka ga wannan ai kamar ba komai ba ne. To amma wannan wanda ba komin ba ne shine fa yanzu ake daga da mutane. Akwai, ba zan manta ba, wani mutum, wani babban ɗan kasuwa ne, Allah ji kansa. Ina wa'azi a Goron Dutse, sai na faɗi nisabi na miliyan 40 abin da za a fitar. Wallahi mutumin nan shi kaɗai cikin jama'a sai ce, ai wannan yayi ba, wallahi ne ba zan fitar da haka ba. Shi kaɗai fa cikin jama'a. To ai kaga wannan ya za ka yi da irin wannan? Allah ya gafarta masa. To saboda haka, wato in ka auna abin da aka ce Banu Isra'ila su yi ko Nasara, ka auna abin da aka ce mu, sai ka ga namu ɗan kaɗan ne. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Wannan addini na musulunci shine addini wanda ya fi kowane addini sauƙi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai taɓa ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. Misali yanzu an ce asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Sallan nan kowace an ce daga tsaye za a yi ta. Idan ba za ka iya tsayuwa ba, sai aka ce ka dogara da sanda ko da garo. Idan ba za ka iya dogara da garon ba ma, ita daga zaune. Idan ba za ka iya daga zaune ba, ita daga kwance. Amma an fi son ka zamanto ɓangaren dama. In ba za ka iya ba, ɓangaren hagu. In ba za ka iya ba, iri gingine. In ba za ka iya ba, irib da ciki. In ba za ka iya ba, ita da ido. Wani sauƙi kai ga wannan? Haka nan azumi, idan baka da lafiya aka ce ka sha ruwa sai ka samu lafiya. Mace mai ciki in tana tsoron cikinta ta ci abinci ta ciyar ta rama. Haka nan mai jego, haka nan tsoho wanda yake tugub-tugub ya ci abinci ya ciyar, saboda babu ran da zai iya ramawa. Haka nan almaridul muzminu, wanda yake mara lafiya wanda cutarsa ba za ta warke ba. To haka za ka samu musulunci yana da sauƙi a cikin abubuwansa. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko wannan ne saboda ya nuna wa mutane cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai girman daraja ne, kuma darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce a gaban Allah fiye da kowane abu. Tunda kamar yadda aka faɗa, idan ka tara aikin ka mai kyau a nan, ga girma manzon Allah a nan, sai ka nuna kai ba za ka girma manzon Allah ba, za ka girmansa ba, kai dai za ka yi abin da Allah ya ce, to Allah ba zai karɓi aikinka ba. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah zai kifar da aikin mutum, ba ma zai bashi notice ba. Saboda me? Saboda Allah shi yafi kowa sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana renon halitta ne saboda su iya amfana da manzon Allah. Rage wa annabi daraja ko wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana matsayin katuwar asara a tare da mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa id katuna wa id akhadha Allah, yayin da Allah ya raki mithaqan nabina, alƙawari daga annabawa. Wannan ayar abin da Sayyidi Ali yake fassara ta da shi shine yana cewa lokacin da za a yi wa annabawa interview, lokacin da za a yi wa annabawa interview a ba su posting letter in magana ta fito, dan dukkan ma'aikaci za a yi masa interview kuma za a ba shi takarda ta naɗi, wato ta aikin da aka sa shi. To dukkan annabawan nan kowane yayin da Allah zai masa interview ya kuma ba shi posting letter, sai da ya tsare, sai da ya zaunar da shi ya ce to kai za mu aiko Annabi Muhammad, za mu baka aiki ka je wajen suwa ne ka isar da saƙonmu a wajensa, amma akwai sharaɗi, akwai annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan muka aiko shi a zamaninka ka yadda Kai ba annabi ba ne, ɗaya ne daga cikin masu taimaka masa. In annabi ya ce na yadda Allah, sai Allah ya ce to ku bashi post letter ya tafi wajen jama'arsa ya je ya isar da saƙon Allah. Da wani annabi zai ce a'a, ya za a ce kuma ka aiko na Allah, kuma wani ya zo a ce shikenan ni na sauka daga annabi, shikenan shine annabi, ni ba annabi ba. To da wani cikin annabawan zai faɗa haka, Allah sai ya ce to aje a jira mu sai mun neme ka, ba za a neme shi ba. Wannan shine abin da Sayyidi Ali ya fassara wannan ayar. Yake cewa yayin da Allah ya riƙi mithaqan nabiyina, alƙawari na annabawa dukkansu 100,000 da 20,000 da 4,000, wa'annan adadin annabawa kenan. Almursalina kuma 313, wannan shine adadin su. Annabtaka ita ake so mu samu kafin manzantaka, amma hatta annabin ba za a bashi daraja ta annabi ba sai an yi interview da shi a wannan balantana manzantaka. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, idan na baku alquran, na baku littafi naku da kuma bayanin shi littafin, kamar misalin attaura, Linjila, zabura da sauran littafai. Summa ja'akum rasulun, sai annabi ya zo, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musaddiqun lima ma'akum, yana mai gazgata abin da yake tare da ku. To tambaya a nan, la tu'minunna bihi, za ku ba da gaskiya da shi, shine annabin annabawa? Kai annabi wane ka zama ba annabi ba, ka zama ɗaya daga cikin mabiyansa, ka yarda da wannan? Wala tansurunna, wala tansurunna, za ku zama cikin masu biyayya gare, za ku taimaka masa. In yaƙi za a je, a je yaƙi, in ma wani abu koyarwa za a yi, za ku tsaya ku koyar. Kun yarda da wannan? Eh, mun yarda. Aqrartum wa akhadtum ala zalikum isri, kun tabbatar da abin da kuka faɗa, eh ɗin nan eh ce, kuma kun ɗauki alkawari in ya zan haka za ku yi. Qalu aqararna. Kowane daga cikin annabawan ya ce Allah mun tabbatar, Allah haka za mu yi, Allah ba za mu warware alkawari ba ya Allah. Qala fashhadu, ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahid, ni ma zan shiga cikin masu shaida, kun shaida cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya zo a zamanin ku, ku ba annabawa ba ne, mabiyansa ne. Kamar yadda jiya idan ba a manta ba na kawo ta kissa. Wannan kissa wacce na kawo ita ce wani mutum daga Banu Isra'ila. Ka san zaman da aka yi Madina ana tare da Yahudu ne da Nasara da Maguzawa da Musulmi. Haka aka yi wannan zaman Madina. Saboda haka mutanen Madina suke da saƙafa, suke da wayewa fiye da mutanen Makka. Mutanen Makka gidadawa ne, mutanen Makka jamidai ne, mutanen Makka 'yan kama karya ne. Saboda me? Saboda ba san komai ba sai bautar gumaka. Amma wa'annan ga Attaura ga Linjila ana cakuɗe. Saboda haka dole wannan haske-hasken na Attaura da Linjila zai wayar da mutane kai, ba kamar wa'ancan wa'anda gumaka kawai suke da su. Ana cewa wai kufan mai ya fi kufan ruwa. Saboda haka suka tabbatar, suka ce sun yadda. Allah ce to ina tabbatar da ina nima zan shiga cikin wannan shaidar cewa kun yadda annabi Muhammad shine annabin ku, ina tare da ku a cikin wannan shaida. Amma wanda ya ba da baya a bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, wanda annabi ya zo ya ƙi ya saurare shi, to waɗannan su ne fasikai. Ba ma zancen annabtaka ake ba, zancen manzantaka ake ba, a'a an saba mun shine magana. To annabin Allah ba zai haka ba. Amma wannan Allah yana faɗar wannan ne saboda ya nuna wa mutane muhimmancin soyayya da girmamawa da daratawa ta manzan Allah akan kowa. Ga annabawa da su ake wannan magana, to ina ta ga wani annabi. Abin da nake magana ɗazun, mutanen Makka mutane ne masu ‘yan kama karya, mutanen Madina mutane ne masu saƙafa, masu wayewa. Akwai wani abu da ya faru. Su sahabban manzan Allah mutanen Makka ne, wato kafin su zo Madina. Saboda haka sun saba a can mu'amala ta auratayya, ana kama karya. Ɗan Makka yanzu nan sai ya shema matarsa, ya dake ta, ya kyare ta, ya cusa mata ashar, matarsa ce. Wannan haka suka tasa, haka suke yi.
Mace ba yadda za a yi shawara da ita ko a tausaya mata ko a girmama ta a matsayinta na uwa ko ‘yar uwa ko ƙanwa ko kuma wato wata ‘yar uwar uba ko ‘yar uwar uwa, ba ruwansu da wannan. An dai san abin da Alkurani ya faɗa akan ainihin yadda suka ɗauki mata. Amma Madina ba haka ba ne. To da aka je, matan Makka da suka je Madina sai suka samu saƙafa. Da suka samu saƙafa, wayewar kai, shikenan sai wata rana sai dai Umar yana magana da matarsa, sai ta ɗaga murya ta ce, ni fa gaskiya Umar wannan abun ba haka za a yi ba, gaskiya ni kaza nake son ai. Sai ce, ke ya ina magana kina magana kamar mutum da mutum? Ta ce, to da fa kai aljani ne Umaru, wai kai me yasa kake mana haka ne? Wai da kai da annabi wa yafi? Ya ce, a ina da haɗi, annabi ya fi. Ya ce, to ka je ka tambayi yarka, annabi suna tantaunawa da shi da matansa, abin da suke so in dai bai saba wa Allah ba annabi shi yake yi. Ya ce, ke kake gaya man ƙarya? Ta ce, ai ka je ga gidan nan. Sai dai Umaru ya taso ya zo ya samu Hafsatu. Ta ce, a mara balale da baba, ina san da zuwa, san da zuwa. Ya ce, ke tsaya, wance matata wai ga abin da ta gaya min, wai kuna tantaunawa da annabi, abin da kuke so za ku gaya wa annabi, annabi in dai ba wahayi ba ne wai ya yadda ayi nasa, ayi nakun aban nasa. Ta ce, a kaji baba, ai annabi mai daɗin zama ne, ai mu annabi wallahi kai ba ma wannan ba baba, annabi in yana ba mu labari ya ba mu dariya mu ba shi dariya, haka muke zama da annabi. In aiki ya mana yawa ya tashi ya kama mana, a mu wallahi mun dace da miji annabi. Ai ya ce, to ashe ku muke da aiki maza. To shikenan sai dai Umaru wannan karatu da yarsa ta gaya masa na yadda annabi yake zaune da matansa, da ya dawo gida sai ya canja, matansa suka mai da shi tulus, ana zaune da shi lafiya, ba rigima ba wani abun nan, ana tantaunawa. Duk wancan ra'ayi na mutanen Makka ya tattara ya zubar da shi. Har ran nan wani mutum a Madina lokacin yana Amirul Mu'minina, sai matarsa, sai wani mutum da matarsa suna zama da yau a rigima a shirya, gobe a rigima a shirya. Ran nan sai ce, ke wance? Ta ce, mai gida. Ya ce, yau sai na kai ki kara wajen Sayyidi Umaru. Ta ce, kakkai, ka yi haƙuri mai gida. Ya ce, a'a, aikin kai ni ga bango, yau sai na kai ki ga kara wajen Sayyidi Umaru. Shikenan wannan mutum ya taso wajen Sayyidi Umaru. Da ya zo ya tunkaro gidan Sayyidi Umar, sai ya ji murya na tashi ta matarsa, kai Umaru kullum sai ka dinga yi mana kaza kaza kaza, haka ake yi wallahi, to ba za mu lamunta ba, waye waye kara itace. Sai da Umaru ya shiru, sai da matan nan ta gyatse duk abin da take so ta gaya masa ya haɗe, saboda wannan haɗewar lada ce. Da ta gama sai ya fito, yana fitowa wannan mutum sai ya juya sai ce, ah, wannan ba wani ba ne? Ce aka kalla. Ya ce, zo mana, ai ga na fito. Ce aka kalla, ai ba komai aka kalla. Ya ce, a a zo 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 zo, menene? Ya ce aka kalla, ai wallahi dama rigima ce muke da wance, to kuma shine da na zo wajenka wallahi sai na ji kai kanka ana gaya maka abin da yake dani ne, wallahi da yanzu an kai ta asibiti maki ta zan yi. To ya ce, wani zauna ka ji. Ya ce, ni yanzu da haƙƙin da ba na Allah ba yafewa nake. Ya ce, ai ya kamata a saurara wa mata, a tausaya wa mata, a girmama mata. Ya ce, ka dubawa ne, in ka tafi matarka za ta tsare maka gidanka, za ta yi maka wanki, za ta yi maka girki, za ta yi maka tarbiyyar 'ya'ya, za ta tsabtace maka gidanka, kuma idan kana da sha'awa kusance ta, ba za ka je ka aikata haramun ba. Wannan ba ta cancanci ka yi haƙura da ita ba, ba ta cancanci ka ainihin wato kyautata mata ba. Ya ce, a ni yanzu ba na tsanantawa. Ya ce, to akar makalla, Allah ya saka da alheri, ni ma ai yanzu na hau wannan hanyar, in Allah da yanzu zan je da wancan dama ba sai an saki ba, zan kawo ta ƙara ba. To wannan ita ce koyarwar musulunci. Kullum abin da musulunci yake magana, yana maganar cewa a sallama wa annabi, a bi annabi, a girmama annabi, a darata annabi. Saboda me? Annabi ba zai wani abu ba sai abin da yake maslaha ce ga al'umma. Yanzu kaga ba dan da aka taso daga Makka aka zo Madina ba, wannan ilimin ba za a same shi ba, wannan wayewar ba za a same ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa gaba ɗayanta wato alkhairi ce gaba ga al'umma, kuma koyi da shi wato ilimi ne mai amfani, ilimi ne na yankan shakku wanda babu shakku a cikinsa. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma ya saka wa sahabbansa, a alayansa, Allah ya ƙara musu tsarki da daraja, mu kuma Allah ya ƙara ba mu Ikon biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da ƙaunarsa. Allah Ubangiji ya saka wa malamanmu da alkhairi. Da wannan ne nake cewa, ƴan uwa musulmi masu sauraron wannan shiri, Allah Ubangiji ya sada mu a wani shiri. Babu ko shakka wannan tasha ta Gaskiya da kuma tasha ta Plus ta TV sun yi namijin ƙoƙari kuma sun nuna kishinsu da addinin Musulunci, inda suka nemi ire-iren waɗannan programs, waɗannan shirye-shirye na addini a rinka sa su saboda wayar da kan musulmi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan TV da gidan rediyo waɗanda za su baiwa addinin Allah da koyar da addinin Allah muhimmanci da kulawa. Saboda a gaskiya idan za a faɗa, ainihin gidajen rediyo da talabijin suna matsayin mawaƙa. Mawaƙa a lokacin idan mawaƙi ya yi waƙa, kamar kai ka ce iska yake ɗaukar ta tafi da ita. Saboda haka ake tsoron mawaƙa, ba a son bakin su mara kyau, wato saboda waƙar tana tafiya kamar yadda ka san aikin 'yan jarida a yau. To saboda haka 'yan jarida, ina fata za a ci gaba da wannan aiki na yaɗa addinin Allah, na wayar da kan jama'ar musulmi, ta yadda za mu tattaru gaba ɗaya mu, mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe addinin Allah, mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koyi da manzon Allah, mu girmama shi da mu darajta shi. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.